Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, duba da cewar fa yanzu kan na riga da na dawo kuma Allah ya tashi kafaɗuna ƙwarai da gaske. Na yi hutun dole ne, dama na yi bayanin cewar wataƙila ina iya tafiya hutu idan an karkare lamarin mai horaswa Erik ten Hag da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. To Allah bai na kai wannan lokacin ina tafiya kan kafafuna ba. Dan tabbas an sha gwagwarmaya, an fuskanci ƙalubale, amma dai a ƙarshe alhamdulillah tun da gani nan Allah ya tashi kafaɗuna na dawo kan ganiya na, kuma zan ci gaba da ba da abin da na saba bayarwa ƙwarai da gaske a wannan mataki. Amma kuma dole ne in mika saƙon godiya na musamman ga ilahirin jama'a daga sassa daban-daban a faɗin duniya, wanda da suka ji ni shiru kuma suna da lambar waya na suka tuntuɓe ni muka tattauna da su. Kwarai ku da gaske, dan da dama daga cikin su na tabbatar musu da cewar abin ba daɗi. Dan ko daga murya na waɗanda suka ji sun gane cewar ƙwarai da gaske akwai damuwa, amma alhamdulillahi yanzu kam gashi na taso. Kwarai da gaske na da kan ganiya na, kuma lokaci da za mu ci gaba da ba da wuta yadda muka saba a wannan shafi. Magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ilahirin su dole in mika saƙon godiya na musamman a gare su. Dan gaskiya su ba wai gaisuwa suka zo suka ba, a sun kawo sako ne mai kauri ƙwarai da gaske, wanda tabbas sakonnin su sun shigo tun ina lissafa ma har na bata a lissafi ƙwarai da gaske. Duka ne domin ganin cewar sun kula da duk ƙoƙarin da nake yi na ganin cewar na taso, na sha magungunan da suka dace, na yi allurorin da ya kamata, kuma na ci abubuwan da suka kamata a ce na ci domin ganin cewar na dawo da zafi na kamar yadda kake gani na a daidai wannan lokaci. Dole ne mika saƙon godiya ga ilahirin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, musamman shugaban magoya bayan ƙungiyar Karankas Sabana da mataimakinsa Sani na kowa ƙwarai da gaske wakilinsa, muna godiya da rawar kutaka 100% a wannan mataki. Nura Wailara na Barcelona zirga zirga ya ta yi, shin yaya ne kam abin yake kasancewa, ya je da ya kawo wannan, ya je da haka ne yanzu to gashi Allah ya tashi Nura Wailara, muna godiya 100% ƙwarai ko da gaske a daidai wannan lokaci. Akwai Malam Usman abokin Sani na kowa duka a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona. Akwai Malam Ali shi ma, wato duka mutanen Sani na kowa a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, muna godiya da gudunmawar ku 100%. Akwai Habib Ketu na ƙungiyar ta Barcelona shi ma na nan. Akwai Suleiman daga jihar Sokoto na ƙungiyar ta Barcelona, muna godiya 100%. Akwai Yazidu shi ma na ƙungiyar ta Barcelona, Allah ya saka da alheri ƙwarai da gaske. Yaro mai zamani na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, duka muna godiya da rawar da kuka taka 100% a wannan mataki. Sai dai mu ce Allah ya saka da alheri kawai, shine addu'an da za mu yi a daidai wannan lokaci duka a cikin sansanin ƙungiyar. Amma kuma ka san dole ne mika saƙon godiya na musamman shi ma ga Ahmad da Barcelona da ƙasar Algeria, don duk wani abu da ya shafi hidiman kurra ka san shi a koda yaushe yana nan, kuma a wannan karo ma ba a bar shi a baya ba, dan tabbas sun da ya tuntube ne tabbatar masa da cewa akwai damuwa, gani a kwance rai a hannun Allah, ya ce ba damuwa, za su iya ƙoƙarin su na ganin cewa na farfado. Shi ma saƙon sa ya shigo, wanda hakan yi jimillar mutane daga sansanin Barcelona kawai har mutane 10 gabaki da lissafa a wannan mataki, wanda duka sun garzayo sun zo sun mika saƙon addu'a, sun kuma miko saƙonni na musamman. Sai dai mu ce Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya biya. Ni ma kuma gashi yanzu na taso, kuma zan ci gaba da yin abin da na saba ƙwarai da gaske domin ganin cewa an ci gaba da tafiya tare. Yawa muna godiya 100% ƙwarai da gaske da rawar da kuka taka a wannan mataki magoya bayan Barcelona. Yawa muna godiya sosai sosai, sai dai mu addu'a kawai Allah ya ƙara arziki. Sansanin Real Madrid ma ba bar sa baya ba, dan akwai Saje Fulka na ƙungiyar ta Real Madrid, shi ma tun da ya ga kwana biyu shiru to ya ni ne ka naji masa ba kanta. Ko da gaske na kwance sai mun ga sako ta a sai wasu abubuwa dai a samu a barbare. To Saje Fulka Allah ta shi kafa da. Sai dai mu ce alhamdulillahi kawai yanzu. Kwarai ku da gaske akwai Abba Isa shi ma na ƙungiyar ta Real Madrid, muna godiya da gudunmawar ka 100%, saƙon ka iso, sai dai mu ce Allah ya saka da alheri kawai, shine abin da za mu faɗa a wannan mataki. Sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, Kabiru Direban Trailer baban sha ba shi ma ko na minti guda ƙwarai da gaske. Akwai Jikan Shehu shi ma na cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal daga ƙasar Niger, wanda yake ƙasar Libya a halin yanzu, muna godiya da saƙon ka shigo, Allah ya saka da alheri. Akwai kuma Mudassir Muktar wanda shi kansa ne ji shure ɗalibai ne ce manya nace masa abubuwan sai a hankali, amma shi lokacin da muka tattauna da shi ma na riga na murmure, amma duk da haka ya ce ba za a bar shi a baya ba, dole ya tura da shagon Bala Special Suya in je in ci nama in dawo domin ganin cewar na samu ƙwarin da zan ci gaba da ba da abin da ake buƙata a wannan shafi a daidai wannan lokaci. Ilahirin mutane daga sassa daban-daban, muna godiya da gudumawar ku 100% daga sansanin Barcelona zuwa Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, da waɗanda suka turo addu'o'i daga sassa daban-daban. Malam, kowane ƙungiya an ka turo saƙon addu'a, muna godiya 100%, sai dai mu ci Allah ya saka da alheri duka, Allah ya ba mu lafiya. Na ga maka mutum ban ba lafiya na wallahi shi ba kowa ba ne, duk takabanka.
Allah na zara lafiya a jikinka, wallahi shikenan. Ba kai ba kowa ba ne, kai ba komi ba. Shi yasa kawai gwanda mu lallaba komai mu ci gaba da tafiya, muna addu'an Allah ya kara mana lafiya kawai. Ga ni nan fa, ni din ne ina nan, amma ba abin da na isa ne. Billahi lazi kawai ina zaune ina kallon mutane suna zirga zirga. Ban isa in yi komi ba. Sai dai addu'a kawai, sai godiyan Allah kuma. Amma yanzu kan na dawo insha Allah. Na murmure, na tashi da ƙarfi na. Ko Ibrahim Dawakin Dakatai da muke magana da shi ya gane cewa na dawo da zafi na kure ku da gaske. Akwai wato Alhaji Mustapha daga ƙasar Niger, shi ƙasar Ghana kai afuwa, shi ma wanda an masa tiyata yana gadon asibiti a halin yanzu, muna dan Allah ya bashi lafiya. Akwai Salisu Duniya shi ma na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, wanda tabbas bai ji daɗi ba, shi ma muna addu'a ƙwarai da gaske Allah ya bashi lafiya a wannan mataki. Kazalika kafin mu dangana cikin wannan tattaunawa, akwai sarkin tsafta na Real Madrid. Kwarai ku da gaske Abdulmalik ba an daura masa aure. Yanzu Allah ya zare shi daga cikin su Buhari lawan, wallahi. Allah ya fidda shi. Yau Allah ya zare shi, na gaya maka cikin kwanciyar hankali. Sai dai mu yi masa addu'a kawai, Allah ya sanya alheri a wannan aure, Allah ya wa gidansa albarka, Allah kuma ya ci gaba da bashi abin da yake bashi, ya ninka masa alin yanzu domin ganin cewa ya ci gaba da ciyar da wannan mata. Amma yanzu kam ya riga ya tsallake, wallahi Allah ya tsallakar da shi. Ya huta shi kam. Muna addu'a Allah ya ba da lafiya, zaman lafiya sarki tsafta. Eh, ƙwarai da gaske addu'a mu kenan, Allah ya sa wannan gida kuma da amarya ta shiga gidanta ne. Kwarai ku da gaske addu'a mu kenan a wannan mataki, sarkin tsafta na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Super Eagles ta Najeriya ta murza wasa. Kasan kafin mu je ko ina dole ne mu dubi Super Eagles ta Najeriya. Kuma nasara muka yi. Mun samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Libya da ci ita mai ban haushi. Yawa duk da dai mun samu mun ceci kanmu ne ya kusan mintin ƙarshe na wannan wasa, amma dai mun tsira. Shine kawai mun tsira da mutuncin mu, Allah ya rufa mana asiri. Dan da ba mu doke ƙasar Libya nan ba, ina ga wataƙila sai na koma na sake kwanciya a ɗaki, sai an sake zuwa an min alluran da aka ba na sha allura fa. Ka bari kawai. Billahi allazi na alluru sai dai godiya kawai. Amma dai bayani na gaskiya shine a wannan mataki tabbas Super Eagles ta Najeriya yanzu tana saman rukunin su na wasan neman tikitin shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka bayan wannan nasarar da samu na doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Libya da ci tak mai ban haushi. Ka san me, ni ne na kalli tawagar 'yan wasan ma nace to ban sani ba ko dai ban ga murmurewa ba ne ko na dan rude ne uku. Naga Austin Eguavoen wai za mu tunkari ƙasar Libya wanda mun san Najeriya suka zo gida za su tare, amma yana amfani da 'yan wasa wanda za su buga masa gurbin lamba shi da mutum biyu. Wilfred Ndidi tabbas a ƙungiyarsa ta Leicester City an sauya irin gurbin da yake buga, yana dan buga a dan sama gaba kaɗan gaba da wannan mataki, amma kamar a wannan tawaga an matsu da shi baya kaɗan ne. Kwarai ku da gaske su biyu saka shi da Frank Onyeka ne, ina ganin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford sun yawa. Haka ƙwallon aka dinga buga ta kaman ba za a yi ba. Wasan ma dudu ba daɗi na ga maka. Kawai dai an buga shi ne an lallaba. Dan muna tattauna a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona suna korafi na cewa ta ya za a Najeriya yanzu babu wani ɗan wasa guda ɗaya da za mu iya ɗora fatan mu a kansa a cikin wannan tawaga na ganin cewa ya ba mu sakamako. Bayani guda ɗaya shine ko ɗan wasan namu guda ɗaya tak shine Ademola Lookman, wanda da aka zo ƙarshen wannan wasa yake ta ƙoƙari na ganin cewa mun samu wani abu daga wannan wasa. Kwarai ko da gaske ya yi iya ƙoƙarinsa, amma a ƙarshe menene abin da ya faru? Ƙwallo ta fito ta hannun Fisayo Dele Bashiru, wanda shine ya tsinci kansa a cikin akwatin yadi na 18 da wannan ƙwallo bayan rawar da Victor wato Moses Simon na Super Eagles ta Najeriya taka ya dan amfani da jikinsa ya dan yi kaɗe-kaɗe da rere kafin ya saro wannan ƙwallo, kuma ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya kanka Ankara ta shiga gaba a wannan wasa, kuma ya tabbata cewar ƙwarai da gaske ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Libya da ci ɗaya tak mai ban haushi a wannan wasa da suka fafata. Najeriya sun samu damammaki fa, sun samu damammaki da dama wanda suka yi asararsa a wannan karawa. Alex Iwobi ne, William Troost Ekong duka sun samu damammaki, har shi karan kansa Ademola Lookman din da nake cewa shine dan wasan da zamu iya gani mu ce muna da dan wasa wanda zai iya bamu sakamako a wasanni. Shi ma ya samu damammaki wanda ya barin su a wannan kara. Amma a ƙarshe ya aka ƙare, Allah da ya rafa asiri. Mun tsira da makin mu guda uku ga baki ɗaya a wannan wasa, kuma yanzu makin mu bakwai a cikin wannan rukuni. An muka je can ƙasar Libya muka doke Libya kuma du haka shikenan. Lissafi ya kankama, ana maganar maki 10 kenan a saman wannan teburi na wannan rukuni ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Super Eagles ta Najeriya. Libya bai kamata zina ba mu taurin kai haka ba. Ya kamata irin cikin sauƙi mu dan murƙushe su, ka gane ai, musu cin gurgutsu mu kora su su tafi su ba mu waje a wannan mataki. Amma dai tunda mun samu nasarar ɗiban maki uku, buƙata ta biya, hankali ya kwanta, mun samu nasara shikenan abin da muke buƙata. Amma kana kallon wannan Victor Boniface kawai sai ya je bayan labu zai ne ta ƙoƙari. Yanzu Super Eagles ta Najeriya ba iya kobe. Wannan matsala ne fa gaskiya, ya kamata ya san me yake ciki gaskiya. In dai mana ƙwallo kawai ya dage buga mana ƙwallo kawai shine abin da zan ga maka a wannan mataki gaskiya. Amma Za mu ci gaba da zuba ido mu gani tun da mun doke ƙungiyar da take mataki 82 a ƙasar da mu ne ma a jadawalin hukumar ƙwallon kafa ta wato duniya ko wato FIFA kenan, wanda take sikewa na wata wata. Kaga mu ba sa su ba ne dama yi. Ku ga bari lawan 'yan ƙasar su, mu ba sa su ba ne. Yawa in kuma Najeriya suka je kalle su kawai, shine abin da zan ga masa a wannan mataki. Kushi ko shugaban gaba Manchester United dukan sun ta zirga zirga ya jiki, nace musu wallahi alhamdulillah yanzu kam ƙwarai ku da gaske na farfado na kuma taso. A wannan mataki mu ajiye Super Eagles ta Najeriya, wanda shi kansa mai horarwa na riƙon ƙwarya Augustine Eguavoen ya ce ƙungiyar ta Super Eagles ta Najeriya tabbas ta samu kwanciyar hankali bayan wannan sakamako da suka samu. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan mataki. Bayan hutun wasannin ƙasashe akwai wasanni masu ɗumi a cikin sansanin Barcelona kamar da ka sani. Kuma kamar da Alha ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ta Barcelona ya ba da tambaya ƙwarai da gaske dangane da maganar raunukan 'yan wasa, shine abin da na fi mai da hankali a kai. A ɗan dogon bincike da ne dangane da jerin ƙungiyoyin, tunda yanzu kam an bar ni a baya na kwana 3. Ka ko dole sai na kwaso waɗannan kwanaki 3 na haɗa da kuma kwanan da na zo na samu aka same ni, kafin kuma in tattara an gashi idan aka kwana dangane da jerin bayanai da suke ɗauke a cikin waɗannan jerin ƙungiyoyi baki ɗaya a daidai wannan lokaci. Maganar raunukan 'yan wasa, mun san Frenkie de Jong ya dawo kafin hutun wasannin ƙasashe, ya murza wasanni guda biyu, karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Young Boys da kuma fafutukar da suka yi da wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Deportivo Alaves a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Bayanai sun nuna cewa mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Netherlands, Ronald Koeman, ya ce har yanzu da sauran Frenkie de Jong, amma sauran da yake nufi shine yana buƙatar lokacin taka wasa ne a filin wasa kafin ya karkare murmurewa. Dan ka san idan mutum ya samu rauni, a matakin da zai dawo dole zai dawo ne a matakin da yana buƙatar wasanni da zai buga kafin wajen ya murmure, ya zama da ciwon kashin ya miƙe ya kuma dawo daidai. Dan dama abin da kashin ya saba da shi shine murza ƙwallo, kuma ba ma wannan kashi kaɗai ba, jikin gabaki ɗaya. Ya kwana biyu yana zaune, zirga-zirgar ta ƙare duka a cikin ɗakin canja kaya ne kawai da kuma ɗakin ɗaga nauyi. To dole ne ɗan wasa sai ya samu isasshen lokacin taka leda a filin wasa, tun da ya fara buga da mintuna 15, watakila idan an dawo wasanni biyu uku ya samu ya fara buga mintuna 30 zuwa 35, kaga wannan zai tallafa ƙwarai da gaske. Dan akwai wasanni masu ɗumi a gaban Barcelona, za ta fafata da Sevilla, za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich, za kuma ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Wasannin ta manya guda uku bayan wannan hutu na wasannin ƙasashe. Dole akwai sauye, kuma mai horaswa Hansi Flick yana buƙatar irin waɗannan 'yan wasa irin su wato Frenkie de Jong a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona da ma sauran jerin 'yan wasa da suke fama da jinya a halin yanzu, musamman ɗan wasa Dani Olmo da kuma shi karan kansa Fermin Lopez a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona a daidai wannan lokaci, kamar da bayanai suka tabbatar a halin yanzu. Fermin Lopez an bayyana cewa shi ma tare da wato Dani Olmo a cikin sansanin ƙungiyar. Ana sa ran cewa duka za su murmure kuma za su shirya tunkaran wasanni bayan hutun wasannin ƙasashe, kamar da rahotanni suka tabbatar a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona. Kamar da ka sani dama Dani Olmo tun a karawansu da Girona ya samu rauni, kuma wannan rauni shine tabbatar da cewa dan wasan zai jinya zuwa bayan wannan hutu na wasannin ƙasashe, kuma yanzu bayanan sun nuna cewa tabbas ya shirya dawowa bayan hutun wasannin ƙasashen a karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sevilla a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. A gefe guda shi ma Fermin Lopez dan wasa ne wanda bayanai sun tabbatar da cewa ƙwarai da gaske tsakaninsa da Murzali da kawai shine a dawo a ci gaba da fafata wasanni, duba da cewar Barcelona tana yunkuri na ganin cewar ta kammala inganta kontragin wannan dan wasa zuwa akalla shekara ta 2029, kamar da rahotanni suka tabbatar a cikin sassanin ƙungiyar ta Barcelona a daidai wannan lokaci, kamar da bayanai suka tabbatar. Kazalika ɗaya daga cikin jerin 'yan wasa wanda suke jinya a halin yanzu a cikin sassanin ƙungiyar ta Barcelona, wato ɗan wasa Ronald Araujo, Hansi Flick yana da ƙwarin gwiwa 100% a kansa. Na cewar idan ya dawo akwai wata guduma da yake tsammanin zai ba wannan tawaga nasa. Wala Allah matakin gogewa, wala Allah matakin taka rawar gani a cikin filin wasa, wala Allah nuna iyawa. Saboda yana ganin cewar ya kwana biyu yana murzalin da zai iya bashi duka wannan a cikin sassanin ƙungiyar. Ana dakon cewar ƙarshen watan Nuwamba a wannan lokaci shine lokacin da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, kamar da bayanai suka tabbatar, take sa ran cewar zai dawo. Wasu rahotannin sun alamta 23 ga wata, wasu rahotannin sun nuna cewar 28 ga wata, amma duka bayanan a ƙarshe sun tabbatar da cewar babu hanzari a cikin lamarin ƙungiyar, kuma tana iya haƙuri ta danna zuciyarta dan wasan ya dawo dogon atisaye har zuwa watan Janairu kafin ya dafa fagen daga ya hau murzali da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Kai ku dakata.
Bara mu je shagon Bala Special Suya mu dawo, amma kafin sannan bara Aisha, ka san ba ma shayi ba ne yanzu, masu gidan sun ce gwandan ƙaro wulakanci. Yawa, kuma ka san saboda magoya bayan Barcelona sun taka rawa, kaga yanzu ruwan ma ta canja kala, kuma da ka gani ka san wuri ya ɗau ɗari kenan, ina ga maka billahi lazi. Alhamdulillah. Bara mu je shagon Bala Special Suya a wannan mataki mu dan karɓi wani kullun nama sai mu damu dora.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli, duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya ga kuma gitta, duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annab Bala Special Suya cikin kwanciyar hankali zaka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallake shi gobe zaka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je zaka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 08028403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a unguwar Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Tsallake waɗannan bayanai daga shagon Bala Special Suya a wannan mataki, amma sansanin Barcelona dole za mu makale. Saboda bayanan ba su kare ba ƙwarai da gaske. Maganar raunukan 'yan wasa bayan Ronald Araujo, tabbas akwai ɗan wasa Gavi wanda shi ma har yanzu yana jinya a cikin sassanin ƙungiyar. Bayanai sun tabbatar da cewa ɗan wasa Gavi an bayyana cewa akwai wani atisaye da ƙungiyar ta Barcelona ta shirya na musamman, wanda wannan atisaye ya zama na cewar kaman wasa ne ƙungiyar ta buga domin ganin cewar an gwada lafiyar ɗan wasa. Ya buga mintuna 45 kamar da bayanai suka tabbatar na wannan atisaye cikin kwanciyar hankali tare da ɗumin wannan atisaye kamar yadda bayanan suka tabbatar. Kuma an bayyana cewa wannan shine mataki na ƙarshe da ɗan wasan zai kammala shiryawa domin tunkaran wasanni da ke tafi a gaban ƙungiyar ta Barcelona. Wannan wata da muke cikin Oktoba, karawar Barcelona da Sevilla watakila iya kasancewa a cikin tawagar ƙungiyar, watakila kuma bayan nan ya samu wasu 'yan mintunan wasa a karawar wasanni da ke tafi a gaban ƙungiyar ta Barcelona a 'yan kwanaki masu zuwa kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Dan wasa Pablo Gavi kenan na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, wanda shi ma har yanzu yana ɗakin jinya, yana ƙoƙari na ganin cewa ya kammala murmurewa, ya dawo kan ganiyarsa, ya kuma ci gaba da murzale da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan mataki kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Har yanzu a Barcelona, ka san bayanan duka sun yi yawa a ko ina ƙwarai da gaske, dan muna maganar kwanaki uku ne ga na huɗu yanzu ƙwarai ku da gaske. Amma bayanai sun tabbatar da cewa a cikin sassanin ƙungiyar, ka san akwai mutane da dama wanda suke tambayoyi dangane da 'yan wasa masu shan sigari ko kuma a wato masu rasuwa masu shan sigari a duniyar ƙwallon kafa. Ina ga lokacin da ban da lafiya, amma zan iya tuna lokacin da shi Suleiman na jihar Sokoto na ƙungiyar ta Barcelona ke tambaya na dangane da mai tsaron raga Szczesny na Barcelona, shin yana shan sigari ko ba sha. Dan wasan da bai fito kai tsaye Ya ce ba shan sigari ba da aka yi mai tambaya, duk da akwai hotunansa daga sassa daban-daban wanda idan ka bincika za ka gan shi yana shan sigarinsa cikin kwanciyar hankali, amma ya tabbatar da cewa wannan ba damuwan kowa bane, amma kuma baya sha a gaban ƙananan yara. Ba wai yana gwada wa yara su sha sigari bane kamar da ɗan wasan ya tabbatar, amma dai tabbas ɗan wasa ne shi kuma wanda yake shan sigari tabbas, kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar kuma kamar da hotunansa muka gani. Dan ba ma shi kaɗai bane a cikin jerin 'yan wasa, na san su Dimitar Berbatov, tsohon ɗan wasan Manchester United da Fulham, Zinedine Zidane ma ƙwarai da gaske, Maurizio Sarri mai horas da 'yan wasan Chelsea tsoho da Napoli, ga Carlo Ancelotti na Real Madrid shi ma ƙwarai da gaske yana ɗan taɓa. Akwai masu mutane daban-daban ina ga maka, har su Schneider, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Netherlands da ƙasar da wato ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan, duka suna ɗan kaga ne ayi sai da haka wani lokaci daga lokaci zuwa lokaci duk ana yin ta, wanda shi ma Szczesny ƙwarai da gaske na ɗaya daga cikin waɗannan jerin 'yan wasa, da ma tsohon mai tsan wato mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal Arsene Wenger, duka dai suna taɓa ƙwarai da gaske. Idan ka duba lissafin zaka ga cewa tabbas bayanin haka yake a cikin sassanin waɗannan jerin ƙungiyoyi da ma waɗannan jerin 'yan wasa a daidai wannan lokaci a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Ina ga na yi maganar contract lokacin da na yi maganar raunin ɗan wasa wato Fermin Lopez na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. To bayanai sun tabbatar da cewa akwai jerin 'yan wasa mutum 11 wanda contractin su zai ƙare a ƙarshen wato shekara ta 2026 a cikin sansanin Barcelona. Barcelona an bayyana cewa yanzu hankalinta ya karkata wajen tattauna da inganta kontragin waɗannan 'yan wasa, ɗaya daga cikin su Fermin Lopez wanda an yi nisa a lamarin nasa, akwai Pablo Gavi, ɗan wasa Pedri, duka wanda Barcelona za ta matsa ƙaimi domin ganin cewa ta inganta kontragin su, da kuma Lamine Yamal, matashi fitaccen ɗan wasa wanda daga zaran ya cika shekara 18 tabbas dole ne su yunkuri na ganin cewa ya sanya hannu akan wannan kontragi domin ganin cewa ba su rasa shi ya bar ƙungiyar a kyauta ba kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. Aiki da ya rage ga mai shiga rijiya tabbas a cikin sansanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci idan ka dubi lissafin yadda yake a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Kai guda ka bara mu je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. Bara mu je nan ma mu dan karɓi wasu magunguna dai mu ga yadda abubuwa za su kasance kafin kuma sai mu dawo sai mu dora, dan akwai bayanai kan Eric ten Hag Real Madrid ma akwai shiri da na musu ƙwarai da gaske wanda tun ranar Laraba ina ganin su in fadda wannan bayani, amma Allah bai ba. To yanzu na dawo. Yawa za mu zo mu yi wannan bayani ƙwarai da gaske, dan na gane da yawa daga cikin su sun fusata, musamman Najibu Sufi na ƙungiyar ta Real Madrid. Akwai shi karan kansa ba maji daɗin Real Madrid ɗin Rabi na jinsa yana ta hayaniya dangane da Real Madrid. Bar mu dawo, za mu je nan ma duk zan warware maka bayani ɗaya bayan ɗaya ka gane yadda matsalar yake. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ko a wannan mataki idan muka dangana wannan shago ƙwarai da gaske a wannan shago duk wata matsala da kake fama da ita in dai sunan da rashin lafiya ne ka je wannan shago insha Allah ka yi ban kwana da shi. Saboda fa ƙwarai da gaske a wannan shago akwai magunguna masu nagarta tare da tasiri wanda za su tallafa maka domin ganin ciwon ka murmure. Musamman maganin sa na Me and You idan ka dubi lissafin yadda ke, saboda wannan magani na Me and You magani ne mai nagarta ga tasiri ga kuma amfani. Magani ne da zai kawo maka sauƙin zuriya dangane da jerin cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai idan ka mallaki wannan magani da kake gani na Me and You insha Allah shikenan kai ban kwana da wata matsala mai suna rashin lafiya da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kacal zaka iya samun wannan magani mai tasiri da kuma amfani. A wannan shago akwai maganin sa na Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba. In har kai namiji ne ka mallaki wannan magani insha Allah magana ya riga da ya kare, saboda fa tabbas zaka samu biyan buƙata a daidai lokacin da ya dace tattare da wannan magani na wato ƙarfin gaba. Tabbas za ka yi ban kwana da duk wata matsala na ƙarfin gaba kuma za ka samu abin da kake buƙata a daidai lokacin da ya dace. Ga maganin sa na hawan jini a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. In kana fama da matsalan hawan jini kawai ka je ka ce musu hawan jini ne damuwarka, za a baka maganin da ya dace da matsalan ka kuma sai dai ka zo ma kai godiya a ƙarshe, saboda fa insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za ka samu sauƙi. Ga maganin cutar kansa. Cutar kansa cuta ne wanda ake gwagwarmayar samun maganin ta asibitoci, amma a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine irin cikin kwanciyar hankalin da 'yan silallanka kaɗan za ka samu wannan magani ka kuma yi amfani da shi, kuma insha Allah shikenan ka yi ban kwana da duk wata matsala mai suna wato matsala ta cutar kansa. Ga maganin su na cutar koda, in kana fama da matsalan koda ana gwagwarmaya malam an yi tashi faɗi gwagwarmaya yau da gobe, ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka cutar koda ne. Kana shan wannan magani shikenan ka yi ban kwana da matsalan koda da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ulcer. Kana shan wannan magani na cutar ulcer sai dai ma ka neme ni ka gode mu, saboda ulcer kam kun yi hannun riga.
Ta bi yamma ka bi gabas, saboda gabas nan ne inda ya dace ka bi saboda samun tsira da kwanciyar hankali da yardan Allah. Za ka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 da kuma 07033773112 kamar da kake gani, wanda su ne jerin lambobi guda biyu wanda idan ka lalubi wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine shikenan kai kam ka yi bankwana da duk wata matsala na matsalar rashin lafiya wanda yake cikin jikinka insha Allah. Mu tsallake waɗannan bayanai daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Ana Ruwa Herbal Medicine, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a wannan mataki, wanda tabbas nan ma fa akwai bayanai kan maganar raunukan 'yan wasa. Dan mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Norway, ina ga maka, wato mai horas da su kenan a daidai wannan lokaci, ya ba da ba'asi dangane da raunin ɗan wasan na tsakiya kuma ɗan wasan ƙungiyar ta Arsenal na tsakiya Martin Odegaard. Wannan rauni, bayani da ya bayar dangane da maganar wannan raunin ya sa na ji wani iri, saboda bayanin dai gaskiya ba bayani mai daɗi ba ne. Dan shi karan kansa shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal shi din ma ya tabbatar min da ciwon jiki ba daɗi, dan sai da ya sha allurai shi ma kamar da nishaɗin nan. Muna daɗi duka, Allah ya ba mu lafiya, Allah ya sa mu murmure kawai shine addama a wannan mataki ƙwarai da gaske. Sarkin yaƙin Arsenal kan Yusuf kwan gaba kwan baya, ka gan shi ka gan shi ba, amma shi ma dai tabbas mun tattauna da shi, na ce masa ba jiki ba daɗi, shi yasa ga kwana biyu shiru ƙwarai. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Norway, wato mai horaswa a daidai wannan lokaci, ya tabbatar da cewa idan aka zo ga matakin raunin Martin Odegaard, bayanin shi ne an samu ci gaba dangane da maganin ciwo da yake ji na wannan rauni yawa, amma akwai sauran aiki a gaba kafin dan wasan ya kammala murmurewa ya dafa fagen daga a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, a cewar ba'asin mai horaswa kenan a wannan mataki. Bayan waɗannan bayanai, ka san kafin bayanin akwai faifan bidiyo da Arsenal ta suke na Martin Odegaard yana ƙoƙari na ganin cewa ya karkare wannan rauni nasa, ya dawo ya kuma ci gaba da fafata wasanni. Abin ya ba da mamaki da wannan mai horaswa ya ba da wannan basi. Sai ga wasu bayanai na bayan fage da suka tabbatar da cewa ai raunin jinyarsa ba wai na wannan mako 6 da muke lissafi ba ne, ko mako 3 ne zuwa 4 da ake magana. Ba wannan ba ne bayanin. Bayanin shine ana lissafin makonni 12 ne kamata dan wasan ya yana jinya, wanda wa in ana maganar mako 12 nan da zai yi, to ƙwarai da gaske sai ya shiga har watan Disamba kafin ya dawo. Abin ya matuƙar bani mamaki ƙwarai ku da gaske, sai dai watakila ya samu koma baya ne a raunin to, amma dai wannan lokacin ka ina ga akwai ɗaya daga cikin likitocin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Norway da ya jaddada mana cewa wannan rauni nasa akalla ba a ƙasar ba jinya ne na makonni 3 zuwa 4. To yanzu ka ji ana lissafin mako 12. Kaga idan mako 12 ne ko akwai jan aiki kenan a gaba gaskiya. Duk da Arsenal din yanzu sun nuna cewa kamar ma sun manta da wane ne Martin Odegaard ba. Dan kagarwar da Bukayo Saka ke taka malam, ko wane ne dole ka manta da shi. In ji Alhaji Mustapha ya ce wai kayan tankwa ne, tun da ina ce masa kayan yaji ne wai kayan tankwa. Ya ce masa ni ban san me wani tankwa ba. Yawa kawai dai mu yaji muka sani, mu faɗa da yaran da muka sani kawai shi ne bayanin. Amma dai gaskiya Arsenal sun manta da wane ne Odegaard ba yanzu. Dan Bukayo Saka dan dai kawai baki ne shi. Amma da ba baki ba ne zaka iya cewa ma Odegaard din ne. Da irin wannan guduman da yake bayarwa haɗa damammaki zira kwallaye kamar ta yaron na jan wuya ne. Wannan kakan ya gudu cewa ko ma wani ne baya nan zai iya ɗaukar ragamar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a wannan kakar da kai ta ga girgiza wannan kofi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Gwani ne shi, gwarzon ɗan wasa ne Bukayo Saka ne na ga maka, dan dai kawai baki ne shi yasa ake rena shi, amma ya mugun iya ƙwallo yaron nan kuma yana ba da guduma a cikin filin wasa. Ba a nan bayanin rauni da sa'a a cikin sassanin Arsenal ba. Ka san tabbas akwai bayanai dangane da Kai Havertz na ƙungiyar, wanda shi ake sa ran cewa daga zaran an karkare wannan hutun wasannin ƙasashe zai da ci gaba da murzale da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Dan shi an bayyana cewa rauni ke da shi a gurinsa tun ƙarshen kakan wasan da ta gabata. Amma a haka yake ɗingisawa, yake ci gaba da takawa dai ana tafiya a haka. Ya buga gasar cin kofin Euro, yanzu gashi ya dawo kakan wasa ta kama ya ci gaba da taka wasa. Shi yasa aka bayyana cewa ya yi amfani da wannan hutu ne na ganin cewa ya samu ya dan karkare wannan rauni nasa, ya huta ya kuma samu sauƙi dangane da wannan rauni kafin a da a ci gaba da murzale da a wasanni, kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Na yi magana dangane da Bukayo Saka ko to ai shi ma yana fama da jinya. Kwarai ku da gaske yana jinya, akwai rauni da ya samu a karawar ƙasar Ingila da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Greece, wanda wannan wasan masu maduki su a Ingila nan ga ƴan kulluka ma ba sai da za ta zo billahi lazi na ga maka. Wallahi tallahi sai dai godiya kawai. Bayanai sun nuna cewa a halin yanzu dai ba wanda ya sai ke ga takamaiman abin da yake damun Bukayo Saka, amma ana tunanin sai an yi masa gwaje-gwaje kafin a tabbatar da cewa shin menene matsala. Ka san yaron ko yanda ka san wani menene zan ce maka lafiya ne da shi kamar menene ma zan gaya maka menene abin da ba dan doki ake cewa ko to wallahi aka saka yake saka zai iya faɗuwa yanzu a wasa.
A cire shi an zo ƙarshen wasan, shikenan wasan gaba za ka gan shi shine a farko ma zai riga kwa fitowa, musamman idan an ɗaura masa kambun kaftin ɗin nan hannunsa. Dan ka san yanzu shine kaftin ɗin Arsenal, kuma a rawar da yake taka rawar kaftin ne. Ni Odegaard ne ma ban taɓa kallon sa matsayin wanda zai iya zama kaftin ɗin ƙungiya ba, amma gashi da ya karɓi na Arsenal ɗin ana kai ka da shi. Dan ka san idan kana son kaftin ka samu irin su Bruno ɗan hayaniya sun fi daɗi, yadda za su tsaya akan wuyan alƙalin wasa, duk rikici ya san cewa fa in yi hauka za su zo su zazzage shi. Irin wannan ya fi sauƙi. Wani lokaci ake rena Arsenal ɗin wayo, billahi lazi na ga maka wasu abubuwan da kana gani ka san kirkirin rena hankali ne, kuma haka ake musu saboda ba su da wani ɗan tashin hankali da zai zo ya danna wuyan alƙalin wasa ya ce masa ƙarya kake. Billahi lazi ina ga ma. To Bukayo Saka dai yanzu bayanai sun nuna cewa sai mun jira, kasan kuma nan da ƙasa da makonni 2 fa, ina ga da kwana ɗaya ne yanzu Arsenal za ta tunkari Liverpool a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Yanzu ake buƙatar zaratan 'yan wasan su taka rawa, kuma balle a ce babu Odegaard babu Bukayo Saka kan kasan akwai damuwa. Za mu zuba ido kan lamarin mu ga yadda zai kasance a cikin sansanin Arsenal, wanda bayanai sun nuna cewar ba Arsenal ƙwarai da gaske za ta koma fafutukar neman ɗaukar ɗan wasa Benjamin Sesko a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Dan ba wai sun rasa, wato ya zama na cewar bayan wannan hukunci da yanke sun tattara sun watsar ba ne, a'a, an bayyana cewar sun fahimci abin, sun fahimci ƙoƙarin da yake yi a wannan lokaci na ganin ya duba kansa kafin ya duba wata ƙungiya, saboda dan wasan ya kamata ya kasance a mataki mai kyau ya samu ci gaba harkar ƙwallon kafa kafin ya zama da cewar ya kai matakin da zai iya murzale da babban ƙungiya kuma ya karɓi riga. To Arsenal ta fahimci haka, shi yasa yanzu ke nazari. Amma ka san Arsenal fa in har suka neme ka kaki zuwa ba sa koma. Dan ba zan manta lamarin Dusan Vlahovic ba. Vlahovic lokacin yana Fiorentina ne ina ga da Manuel Locatelli. Locatelli yanzu yana Juventus ma Arsenal ba ta fita sha'anin su baki in dai suka je kaki zuwa shikenan. To ban zani ba ko za su koma kan lamarin wannan dan wasa Benjamin Sesko ƙwarai da gaske. Tsakiyar fili ma an bayyana cewa suna kallon Ederson na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atalanta, wanda tabbas bayanai sun nuna cewa akwai dan alaman tambaya dangane da makomar Jorginho da kuma dan wasa Thomas Partey na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal idan ka dubi lissafin yadda yake a daidai wannan lokaci. Hangen nesa yana da matuƙar amfani ƙwarai da gaske. Yawa kafin su kammala su haka kore su sai ku kawo su. A sansanin Arsenal barawa kafa da birnin Madrid, bari ka ji yanda rikici zai fara yanzu. Yawa bari ka ji yanda rikici zai fara tunda mun dan lega kasuwar 'yan wasa ne. Bayanai sun nuna cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid yanzu ta mai da ɗan wasa William Saliba ɗan wasan da za ta fita farauta a kasuwar musanyar ɗan wasa na shekara ta 2025, ƙarshen kakan wasa da muke ciki kenan. A nan ne za ta fita domin ganin cewa an kafe kai da bata an yi yaƙi tare da ita na neman ɗaukar ɗan wasa William Saliba. Dan tuni fa ta tuntuɓi wato sansanin ɗan wasa William Saliba ta ce masa wayya ne kam muna buƙatar kafa a shekara ta 2025. Ka san haka suke, billahi lazi. Shi yasa nake ƙara jaddada maka, in Arsenal suna da hankali, suna da lissafi, suna da wayo, dole su ci kofi a wannan kakan. Dole ne. Daga zaran waɗannan ƙungiyoyi su zo cikin kwanciyar hankali za su ce maka to ka zauna mana, me za ka ci Arsenal ɗin? Shekara nawa kuna fafutuka? Kun yi fafutukan Premier shekara 2 a jere ba ku ci ba, ga na uku yanzu ba ku lashe gasar cin kofin zakaru ba. Sai ka rabawa gacen ƴan uwanka, wasu ma ƙannanka ne, wasu sa'anninka irin su Bellingham ɗin nan, su Rodrigo da su Vinicius Junior, gasar zakaru nawa nawa aljihunsu, gasar La Liga. Ka gane irin wannan abin cikin kwanciyar hankali za a juya maka ƙwaƙwalwa, musamman idan kai ɗan ƙwallo ne kuma kana farautar nasara, tunda ka san abin na ɗan ƙanƙanin lokaci ne, Allah ne yake baka aron lokaci. Yawa daga zaran ka shiga 32 da 3 da 5 wani lokaci ba ƙwallon ƙaryan ka ya ƙare shikenan, an riga an samu nan ka sai dai ka tafi Saudi. To shine matsala, ana zuwa kawai ana maka bayanin nan sai kanka juya, sai suke maka kuma ga maƙudan kuɗaɗe, kana karɓan wani dubun ka 130 ko ɗarin ka da 50 ko 100 a sannan sai su ce maka ga 250. Ba dole ka tashi ka tafi ba. Shi yasa dole kawai a wannan kakar idan Arsenal ba su ci kofi babba ba, kawai akwai damuwa. Ni na ga maka su wannan su sakan na ga ma lokaci ne, ka manta da wai yaron yana son wallahi ɗauke shi da su haka suke, ba su da mutunci. Mun zo sansanin Real Madrid to mu dasa aya ni da su a wannan mataki, ku bani hankalin kuma ku bani kunnuwan ku, kar ka manta. Yau yanzu na murmure, ba wani dogon bayani insha Allah, na dawo kuma kan ganiya na. Sai dai yanzu kan gaskiya zan dinga tafiya hutu daga lokaci zuwa lokaci, dan billahi lazi an ga mun hutu ya kawai ƙarancin hutu a cikin lissafi na. Kullum ina nan damuwa na kawai zuciya na ga mun zaka iya zaka iya, sai ta bayani shikenan billahi lazi. To dole huta ƙwarai ku da gaske. Amma dai bayanan sun tabbatar da cewa Carlo Ancelotti yanzu ya yi imanin cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid tana buƙatar inganta tawaga ƙwarai da gaske. Tana matuƙar buƙatar inganta tawaga irin yanzu yanzu ɗin nan.
To matsalar shine ba za a samu wannan abu yanzu yanzu ba a cikin sansanin ƙungiyar, shi yasa suke ganin kamar lokaci ne yanzu da Real Madrid za ta mai da hankali kan karamar tawagar ƙungiyar domin ganin cewa an buɗe ƙofa matasan 'yan wasa sun shigo. Carlo Ancelotti har tuni ya kalubalanci su domin ganin cewa an bashi bayanai da wannan karamar tawaga na Real Madrid, shin menene da menene yake zuwa a wannan sansani, domin ganin cewa ya shirya tunkaran waɗannan abubuwa domin ya buɗe ƙofa waɗanda ya kamata a ce sun shigo cikin wannan sansani na tawagar farko na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, wanda ya kamata a ce sun ci darajar shiga wannan tawaga na ƙungiyar ta Real Madrid a halin yanzu. To bari ka ji, Real Madrid ba yanzu ba ne lokaci na farko da Carlo Ancelotti take buƙatan su saya masa 'yan wasa suke kin saya. Tun kasuwar musanyar ɗan wasa da ta gabata, lokacin da aka yi ta rikicin Kylian Mbappe nan, shi bai ma taɓa so a cefano masa Kylian Mbappe ba. In ga maka gaskiya ma kenan. Tuntuni shi damuwarsa kawai a kawo masa Harry Kane ne. Kuma idan baka manta ba, kasuwar 'yan wasa wanda na can baya na 2023 kenan, lokacin da aka yi ta rikici na cewa Madrid tana son Mbappe, lokacin akwai bayanai da suka nuna cewa ƙwarai da gaske Carlo Ancelotti Kane ɗin nan yake so a cikin sa. Mun kuma mun dage a sayi Kane ɗin nan, Madrid ne suka ki. Da kun siyi Kane yanzu, wallahi asirin ku a rufe ki. Lokacin Kylian Mbappe ya gama wucewa a Real Madrid, lokacin da Madrid ta buƙace shi a wannan 2022, lokacin Vinicius Junior bai ma riga zama jaguya haka ba. Da lokacin da cikin sauƙi Madrid za ta ce wa Vini, jira mu, ga wanda ya muka dama shirya domin ganin cewa ya buga wannan wuri, a ba Mbappe riga ya ɗaura takalmin su ci gaba da ɗiban mutane. Bayani kenan. To tun a nan Carlo Ancelotti ya zare shi a lissafi, lokacin shi Kane yake buƙata aka ki a sike. Saboda me? Shugaban ƙungiyar Florentino Perez wa yake so? Kylian Mbappe. Aka kawo Kylian Mbappe. Kasuwar da ta gabata ya ce a sai dan wasan baya, a sai dan wasan baya, aka ce ba za a sai dan wasan baya ba. A ƙarshe suka bashi bayanin cewa sun yarda da iyawansa, sun yarda da nagartarsa, sun kuma yarda da cewa ƙwarai da gaske shine mutumin da zai kawo nasara cikin sassanin ƙungiyar ta Real Madrid. Yanzu haka shi kansa bayanan da suke watawa sun nuna cewa yana da alamomin tambaya na cewa wannan tawaga zai yi wuya ta kai Real Madrid ga tudun mun tsira a wannan kakar, domin ganin cewa ta lashe kofunan da ƙungiyar take buƙatar ta lashe a wannan shekara da muke ciki na wannan kakan wasan. To kaje bayani ya kwana ba kenan, tunda mai horaswa bai samu abin da yake buƙata ba. Na ga maka dan Carlo Ancelotti ma mutum ne mai lissafi kawai, shi yasa ba a jin tashin hankali ne, kuma ka san me ƙarfinsa ba shi da yawa a cikin Real Madrid. Ba bai isa ya tashi ya bugi ƙirji ya daki tebur ya ce ba a isa ba, saboda dama a contractinsa ba a bashi wannan ƙarfin ba. To inda zancen ya kwana kenan gabaki ɗaya. Masu ƙarfin duka ba mutum uku ne kawai. Jose Angel Sanchez ɗin nan da shi da Juni Calafat sai shi Florentino Perez, su ne kaɗai suke da ƙarfin gaske a cikin sansanin ƙungiyar, su kaɗai ne za su iya yanke hukunci, kuma ko mai horaswa yana so ko baya so haka zai haƙuri da shi. To kalubalen da Carlo Ancelotti ke fuskanta kenan yanzu haka a Real Madrid. Kai tuntuni ba. Kawai dai don gogagge ne shi kuma ya san kwanan zance shi. Ko na ga maka ya buƙaci Kane ba a saya masa Kane ba. Da aka siyo Jude Bellingham ne lokacin da ya zo kawai ya fitar da lissafin sa, ya lissafa abin, ya ga ta ina zai samu mafita, ya fitar da hanyar da zai samu Bellingham ya zira masa ƙwallaye, kuma a ƙarshe dan wasan kwalliya ta biya kuɗin sabulu ya kuma ba shi gudunmawa da yake buƙata a kakan wasan da ta gabata. To bayanai ma yanzu haka dangane da maganar gurbin lamba biyu sun bayyana cewa Real Madrid fa ba wani ta buga hankali ba ne kan lamarin Trent Alexander. Kawai dai sun ɗauki abin a matsayin rahotanni ne kawai da labarin shakulatin ɓangaro, su babu wani yunkuri da suke a bayan fage yanzu na ganin sun kawo wannan ɗan wasa. Hasali ma su yanzu hankalinsu ya fi karkata akan yanda za a yi kawai Dani Carvajal, menene sunansa, Lucas Vazquez ya taka rawar da suke buƙata kawai a ƙarshe ƙungiyar ta tsira da mutuncinta a wannan kakar. To kaji bayanin ai, kaji matsalar yin dake maganar ɗan wasan baya ta suke ma fa ya buƙata. Dan gashi yanzu gwagwarmaya ake. Kaji an ce za a buɗe ƙofa wa Jacobo, wanda shi ma Jacoban yanzu haka ya samu rauni ga maka. Wallahi ya samu rauni, sai aka ce akwai wani Furti da kuma David Jimenez wanda su ma za a buɗe musu ƙofa domin ganin cewa sun shiga tawagar farko. Gurbin lamba biyu ma an ce a baya an tattauna lokaci zuwa lokaci dangane da Jeremy Frimpong na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen, amma shi ma ina aka je? Babu inda bayanin ya sauya. Akwai matsala. Akwai matsala ina ga maka fa, shi yasa nake maka na shirya. Ka san Madrid yanzu suna cikin tashin hankali. Magana ta gaskiya kenan, maganar rashin ƴan ƙarancin ƴan wasa ba ƙaramin matsala ba ne. Amma Carlo Ancelotti ne, gogagge ne shi, ya san aikinsa, ya san kuma me ake buƙata domin ganin cewa ya tsira da mutuncinsa, ya kuma tsira da mutuncin ƙungiyar da ke aiki. Idan ba a kansu, Kylian Mbappe dan wasa ne wanda an bayyana cewa ya zaɓi ya zauna a birnin Madrid ne ya ci gaba da horas da Wato ci gaba da taka atisaye ya kuma shirya tunkarin wasanni da ke tafi a gaban ƙungiyar domin ganin cewar bai balanci kansa da kuma ba da abin da ba shi da shi ba. Dan bayanan sun tabbatar da cewa dan wasan yana ganin bai taka rawa ga matakin da ake tsammani ba a cikin sansanin ƙungiyar, kuma ƙungiyar ta ji daɗi da ɗan wasan yanke hukuncin ya ci gaba da zama a wannan ƙungiya domin ya murmure ya samu kansa a matakin da ake buƙata. An bayyana cewar Antonio Pintus mai horaswa ne wanda yanzu ya shirya na ganin ya tafiyar da wannan dan wasa akan matakin da ya dace a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Kafin mu tsallake, akwai bayanai kan ɗan wasa Arda Güler na ƙungiyar ta Real Madrid, wanda bayanai sun tabbatar da cewa babu wani matsala tsakaninsa da Carlo Ancelotti, kamar da ya tabbatar yana jin daɗin zama a ƙungiyar, amma kuma tabbas yana buƙatar ƙarin lokacin taka wasa a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid kamar da bayanai suka tabbatar. Kai ba mu isa ma tsallake ƙungiyar ba, mu gama bayani ba, dan shi ma David Alaba. Yawa, bayanai sun tabbatar da cewa ɗan wasa ne wanda fa dawowansa yanzu 2025. Ka gane cewa akwai sauran rikici kenan ma fa. 2025 shine lokacin da ɗan wasa David Alaba zai dawo, kuma a halin yanzu bayanan sun nuna cewar dawowansa da ana tunanin watan Oktoba ne, amma Madrid ta ce babu hanzari, babu wani ɗaukar riski ko kuma wani tashin hankali a cikin lamarin ko kuma ta yi wasa da rayuwar ɗan wasan, kawai a yi dakon watan Janairu kafin ɗan wasan da kannan Rudiger da Militao sun buga wasa 2002 kenan. Dan bala'i kawai kawai akwai rikici ba da ga maka, billahi lazi akwai rikici a Real Madrid. Kwarai ku da gaske mutanen su daga sassa daban-daban, sarkin yaƙin Real Madrid su Buhari Law duk sun tuntube ni, kuma ina godiya da sakonnin addu'a a wannan mataki tun daga shi yanzu kan na dawo. Shi kuma sarkin tsafta muna addu'an Allah ya bashi zaman lafiya. Ango kenan ka ba Buhari Law, wallahi wallahi tallahi shi ya je ya zauna a Libya kawai, billahi lazi na ga maka. Allah da ya kyauta. Eh, ƙwarai da gaske shine kawai abin da za mu ce a wannan mataki. Mu raba kafa sharkwatar hukumar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa, wato maganar Ballon d'Or da kuma sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Dan yanzu an bayyana cewa fa ka gane ba wani maganan ƙasar da akwai abin da suke. Duk wanda ya lashe kyautar Ballon d'Or kafin bikin ba ya san shi ci kyauta. Shi yasa zaka ga su Cristiano Ronaldo wani lokaci da Messi ma duk sun sani. Idan mutum ya san ba shi ci ba, baya ma ɓata lokacin sa ya je. Sai ya ce akwai abin da yake a ƙungiyar sa yayi zaman sa. To haka suke. Saboda kafin a yi bikin za a tuntuɓe ka kaɗan tattauna da shalukun da ita hukumar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa, a yi bayanai, a ɗan ɗauki hotuna, a yi faifan bidiyo da sauransu domin ganin cewa duka an gabatar da kai a matsayin wanda ya lashe wannan kyauta akan matakin da ya dace. To yanzu an bayyana cewa an daina irin wannan. Sai bayan an ba da kyautar tukuna, lokacin da wanda zai san ya lashe kyautar sai a daidai lokacin da za a ba da wannan kyauta. In an zo an buɗe wannan envelope ɗin da aka sa buɗewa, an kira sunan ka nan ne za ka sani. To daga nan sai a je a duk wani dogon tattauna da za a da kai. Wato su Vini ne rikici ya rage, za a je har mintin ƙarshe kenan akwai ruwa a zuciyar mutane. Allah kyauta. Sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Kasan Ten Hag ɗin nan yana ɗaya daga cikin mutanen da suka sani wahala. Wallahi kuma akan karin banza tun daga har yanzu ba wani hukunci. In ga maka yanzu haka ba hukunci a sansanin Manchester United kan Ten Hag. Babu wani bayani da ya nuna cewa sun yanke hukunci, ba wani bayani da ya nuna cewa ga abin da suka cimma. Kasan ganawa awa nawa akai? Awan su 7 suna ganawa. Awa 7 aka insha Allahu ana ganawa. Tun daga ranar Talata aka ganawa awa 7, Laraba aka wani ganawa, Alhamis ne dai bai ji wani bayani da Juma'a cewar an yi wata gana ba, amma har yanzu babu hukunci. Ka san Gosulo lokacin da Buhari yake mulkin Najeriya ya ce kansa wai ana ce masa Baba Gosulo. To Manchester United kenan yanzu. Kaga Ratcliffe shine shugaban su, shine asalin Baba Gosulo din. Kuma idan baka manta ba, wannan jinkirin ba wai yanzu baka fara samun zuba ba. Tun lokacin da suka karɓi aiki Dan Ashworth, kafin wata nawa aka ana rikici kan Dan Ashworth kafin ya zo United. Kasuwar mu sun yi dan wasan masu da aka zo mintin ƙarshe suka jajirce yi, aka riƙe wuta suka yi cefanen yan wasa. To hukunci kan Erik ten Hag ma ina ga an kusa sati 7 ana abu ɗaya. Lokacin ina ga har sai da na gaji ma zauna na korafin cewa kai mun gaji, in za a kore shi a kore shi, in za a ajiye shi ajiye shi. To aka gama wannan duka. Yanzu gashi an zo matakin da shi karan kansa mai horaswa masu yanke hukunci a kansa a samu mafita a cigaba. Ka san yanzu da wata ƙungiya ne ranar Litinin sun kore shi, Litinin da aka tafi hutun wasannin ƙasashe. Wannan satin da sun kore shi tuntuni kawai an kawo wanda zai kama aiki. Yanzu da yayi sati guda a cikin aikin ma yana nazarin yadda za a yi tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford. To babu haka. Su damuwarsu kawai a jinkirta a jinkirta. Tausayinsa suke ji, tsoronsa suke ji, wahala yake ba su, suna tsoron koransa ba wanda zai mai gurfa uku. Dan ka san yanzu shi Thomas Tuchel yana ganawa ne da hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila dan ya karɓi aikin horas da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila. Kaga Tuchel ko an cire shi. Kaga wataƙila sai dai ku kawo kare sarki gidan ko Newcastle shi mai horas da 'yan wasan matasa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila. Kai Allah ya sauke. Bayani guda ɗaya sansanin United shine rahotanni sun bayyana cewa wai 'yan wasan Suna ganin cewar sauye-sauye da Ten Hag yake da canje tawaga kullum kullum shine abin da yake hana su taka rawar gani. Allah ya sauke maganan banza ne. Ni ne kawai abin da za mu ga muku. Ahmad da Manchester United na tashan Hajiya, tabbas ina godiya ƙwarai da gaske. Addu'o'in ku mutanen Manchester United, Gambo Umar, Ahmad Abdulshin na Manchester United, Mahmud Garba, duka shugaban magoya ba aibi shi karan kansa, duk muna godiya da addu'o'in ku. Maharazo na Manchester United, dan gwamma duka na ƙasar Nijar, duk muna godiya da gudunmawar ku da kuma addu'o'in ku a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Bayanai dai sun tabbatar da cewa yawa Ten Hag zai ci gaba da horas da wannan ƙungiya ta Manchester United, kuma shine mai horas wanda yake shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford a wato shirin da ake na dawowa daga hutun wasannin ƙasashe. Dan shi yayi imanin cewa shine mutumin da yanzu zai iya shawo kan lamarin Manchester United. Kaji ba shekararsa 3 bai sha kan lamarin ba yanzu. Kwarai ya ce shi yayi imani, yana ji a zuciyarsa shine mutumin da zai iya wannan aiki na ceto wannan ƙungiya ta Manchester United. Amma fa an bayyana cewar wai kuma karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fenerbahce tare da karawa da Brentford bayan hutun wasannin ƙasashen wasanni ne guda biyu wanda tabbas suna iya ba da ba'asi dangane da aikin mai horaswa Erik ten Hag. Shin zai kori ne ko a'a zai ci gaba da horas da wannan ƙungiya, kamar yadda rahotanni suka tabbatar a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United? An bayyana cewa Ten Hag ba shi da wata masaniya ko na minti guda dangane da wannan lamarin, amma yana da masaniya dangane da maganar raunukan 'yan wasa. Kobbie Mainoo, Harry Maguire da ɗan wasa Noussair Mazraoui duka sun tafi dan takaitaccen jinya. Mazraoui kan ma ce wata 2 zai. Wallahi cewar wasu rahotanni da bincika wani bayanai sun ce wata 2 Mazraoui zai yana jinya. Ka gane cewar akwai tashin hankali kenan. Lisandro Martinez an bayyana cewar ya murmuri, shi ba wani matsala, kuma ya shirya tunkaran wasanni. Hasali ma hutu mai horaswa na ƙasar Argentina Scaloni ya bashi domin ya shirya tunkaran wasansu na ranar Talata da ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Bolivia. Tsohon mataimakin mai horas da 'yan wasan Manchester United Ben McCarthy na ga tattauna da manema labarai, shi ma kasan yanzu ya samu wani kafa wanda muke kallon wasanni kullum ɗin, na ga ya riƙe wuta a wurin. Yana ta bayani. Benni McCarthy ya tabbatar da cewa a wannan mataki shirin da Manchester United take da shi lokacin da ta kata ta shi ne ya zama da cewa ta mamaye harkar ƙwallon kafa kamar yadda City da Arsenal da Liverpool suka yi a halin yanzu. Tana so ya zama da cewa United ta shiga ita ma ana goga kafaɗa tare da ita, ana taka tare da ita a wannan mataki. Amma yanzu haka shi kansa ya bayyana cewa ba wanda ya san menene matsalar United din ba gabaki ɗaya. Kuma ni abin da yake bani mamaki shine ko kamar yadda shi ma Benni McCarthy ya faɗa, Ten Hag mutum ne wanda ya san ƙwallo. In yi maka bayani akan harkar ƙwallon kafa, salon wasa, dabarun wasa, zaka san cewa wannan ba wasa ba ne. Kuma ba wai magana ne na abin da yake cikin kan ƴan wasan ƙarfi, a'a, ya ce duk ba wannan maganan ba ne. In ka je sansanin atisayen zaka ga wata ƙungiya ne daban, a filin wasa ga wata ƙungiya daban. Ya ce akwai abin da ƙungiyar ta rasa wanda har yanzu ba wanda ya san menene wannan abin. To wataƙila za mu bi maganar Faruk Maya ne kawai, asiri haka musu shikenan, ƙarshen bayanin kenan. To ƴan wasa, ka ga yadda yake bayani akan ƴan wasan fa, na ga maka ya ce Bruno Fernandes mutum ne wanda ya san har na ga yadda ya bayani akan Marcus Rashford, malam sai ka rantse ka ce ba Rashford din da muke gani ba ne. Abin yana matuƙar bani mamaki ina ga maka. To lamarin su dai sai su kawai shine abin da za mu ce, amma dai gaskiya akwai matsaloli a cikin United wanda watakila sun wuce maganan ƙarfin tunaninsu ko yanayin buga wasa a fili. Canjin dai ana baka su da suke aikin su ya kamata su fito da hanyar da za su sauya abubuwan ai. To yanzu dai gashi sun sadu da Baba Goslo, Sir Ratcliffe kenan. Eh, Baba Gosulo yana nan, watakila in ya dan shiga wata Gosulo din zai iya gano matsala. Allah dai kyauta. Mu jefar da su a gefe da Allah da Annabi. Mu tafi sansanin Chelsea ƙwarai da gaske a wannan mataki wanda fa a wannan hutun da na tafi Enzo Maresca tare da ɗan wasa Cole Palmer na ƙungiyar ta Chelsea sun lashe kyaututtuka. Gwarzon mai horaswa na watan Satumba ƙwarai kwa da gaske, da kuma gwarzon matashi ko ce gwarzon ɗan wasa gabaki ɗaya na gasar ajin Premier na watan Satumba, Cole Palmer kenan. Duka su suka lashe wannan kyauta. Hasali akai ma na ga Cole Palmer shi ya lashe gwarzon ɗan wasa na ɓangaren maza a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Ingila na shekara ta 2023 zuwa 2024. Ya cancanta. Ya taka rawa gaskiya, ya buge su Jude Bellingham, su Bukayo Saka na Arsenal, ya yi ƙoƙari ko da wani a cikin su ma ba wani maganar musu. Eh ƙwarai duk sun cancanta wallahi, sun yi ƙoƙari duka ƙwarai ko da gaske. Amma dai a sansanin Chelsea ina ga maka akwai wani jin daɗi da yake cikin zakatan 'yan wasan na sun gamsu da cewar wannan mai horaswa, wato mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea Enzo Maresca, suna jin daɗin aiki tare da shi. Mun gani a filin wasa ai. Kuma mun sani ko ba a gaya mana ba mun san wannan bayani ƙwarai da gaske sahihin bayani ne kuma haka yake. Dan gaskiya 'yan wasa suna ba da guduma na gaya maka a cikin sansanin ƙungiyar ta Chelsea a wannan mataki. Ka san me? Na fara karewa. Bara mu gangara kawai mu je zuwa. Eh, ƙwarai da gaske, bari mu leƙa Liverpool mu yi PSG ko mu karkare ta a sansanin Manchester City. Dan na fara karewa yanzu a hankali a hankali, ƙarfin ya zo ƙarshe. Bara mu karkare je samu riyin kwanta kawai. Eh, ma haɗu kawai da safe. Kwarai ku da gaske, dan wasan gaba na kunkunci, dan wasan tsakiya na Real Madrid Jude Bellingham, an bayyana cewa akwai wani bayani da yake yi wa dan wasa Trent Alexander-Arnold na Liverpool dangane da birnin Madrid ne kawai wannan. Duka ka san me dan ya gamsar da shi kuma Madrid a kyauta ne ba. Wallahi tsayen da suke ƙoƙarin shirya kenan. Kaga lokacin da suka dangana sansanin atisayen ƙasar Ingila, ai sun je sansanin atisayen ƙasar Ingila ranar wato cikar murnan haihuwar shi Trent Alexander-Arnold ya cika shekara 22 ne idan ba kuskure nake ba. Kaga abin da Bellingham ya masa yi. To wannan nuna maka cewa wallahi akwai mu'amala mai kyau a tsakanin su. Ko ba a ga maka ma ka sani. Duk hotunan da suke saka tsakanin su a shafukan su, Instagram ne da Twitter da sauransu, duka za ka su biyu ne. Na gaya maka ku ji tsoron sa. Jamil Bi Adam, muna godiya da sakonnin addu'o'i fa, wallahi talla muna godiya. Amma daga cikin da kace a bidiyon minti 15 ta ina ni ka san na fara surutu, kai ma na ga maka ba ni da abin da na isa in ci akan wannan, sai idan na zauna akan kujerar nan sai abin da na gani kawai. Amma dai magana ta gaskiya ita ce, Trent Alexander-Arnold gaskiya wannan dan wasa Jude Bellingham yana ƙoƙarin gamsar da shi ya dangana sansanin Real Madrid a kyauta a shekara ta 2025. Alisson Becker mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, bayanai sun tabbatar da cewa ƙwarai da gaske zai jinya na makonni 6. Zai rasa wasanni karawa da Chelsea, RB Leipzig, Arsenal, Brighton har sau biyu, Bayer Leverkusen da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa. Kasan ya rasa wasanni 50 da kakan wasan shekara ta 2019 zuwa shekara ta 2020 kenan zuwa yanzu shekara ta 2025. A mai tsaron raga ka rasa wasanni 50 a wannan ɗan ƙanƙanin lokaci ka wannan mai tsaron ragan an yi na babban ƙungiya ne ko ya iya ba, dan iyawa kam ya iya, amma ya kamata a ce yana ƙoƙari na ganin ya hana kansa zuwa irin waɗannan raunuka. Gaskiya magana ta gaskiya kenan, masu tsaron raga ba san su da mai tsaron raga ba ya buga wasa 10,000 bai samu rauni ba, amma ka ji shi wannan matsalarsa kullum rauni. Mai tsaron raga Alisson Becker kenan na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Kai a sansanin PSG bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar har yanzu bata ajiye bayanin cefano 'yan wasa a watan Janairu ba, inda ta mai da hankali ne dangane da maganar cefano 'yan wasan baya ƙwarai da gaske. Tunda an bayyana cewar ƙungiyar tabbas duk da akwai zawarci da yake fitowa daga sansanin Manchester United kan Randal Kolo Muani, amma dai ƙungiyar ba ta da wani nazari a wannan mataki na ganin ta wani cefane a kasuwar musanyen 'yan wasa na watan Janairu mai zuwa. Na ga mu ƙarfi na fara karewa ko a sansanin Manchester City. Mu kammala ta. Txiki Begiristain ya bar ƙungiyar, ko in ce zai bar ƙungiyar a ƙarshen wannan kakan wasan da muke ciki. Tuni City ta mai gurbinsa da Hugo Viana na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Sporting Lisbon domin ganin cewa ya cike wannan gurbi. Bayan shekara 13 kenan da wannan mutumi Txiki Begiristain zai bar sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Bayani guda ɗaya shine da zan gama a taƙaice. Yawwa, kawai mai horaswa Pep Guardiola ƙarshen sa ya zo a City. Dan ka san yanzu Pep yana shekarar sa na 9, wannan yana na 13 ko, to haka suke dama. Zai riga shi zuwa da shi da Ferran Soriano za su riga shi zuwa, sai su zo su kama shirya komai, zama da cewa sun gama foundation kamar da muke faɗa mu magina, sun gama wannan tone-tonen da ake kafin a zuba bulo. Yawwa, sun gama yin sa, sai shi in ya zo ko sai a hau aiki, haka suke. To yanzu gashi Begiristain ya gudu ko, to Ferran Soriano ko bai gudu ba dai Pep na ga maka zai zaɓa nan ba da jima ba. Dan su karan kansu City sun gane akwai damuwa, sun ce su suna buƙatar sanin shin menene makomar wannan mai horaswa, sai ba da ba'asi kan makomarsa kafin ƙarshen wannan shekara na 2024 da muke ciki. A to, kun dai ku bincika saboda ku san me ake ciki, ban ga laifin ku ba. Dan wasa Erling Braut Haaland wanda yanzu ya tabbata cewa shi ma yana tsammanin zai samu yaro nan ba da jima ba. Dan akwai ƙwallo da ya zira a ƙasar Norway, a nan ya ba da tabbacin cewar ƙwarai da gaske yana tsammanin wato budurwansa za ta haihu kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. Ka san ɗan wasan na ga maka a ko ina ya zira ƙwallaye biyu, ya ka zama da cewa shine mutumin da a tarihin ƙasar Norway fi kowa zira ƙwallaye a tarihin wannan ƙasa. A wasanni da ya buga guda 36 ya zira ƙwallaye 34. Maye ne, ko an ji ko an so, Erling Braut Haaland maye ne kawai, shine abin da zan ga maka. Kun san me, mu dakata anan amma ci gaba gobe. Eh, insha Allah na murmure yanzu ai. Bari na je dan samu a Bala Special Suya nan dan ƙara cin wasu kaji haka, ka gane ai. Zan dawo sai mu ci gaba da zuwa kawai. A daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.